Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadarori shine wadata ba. Tun ya tara kadarori, yana da filaye bai san adadin su ba, yana da gidaje bai san adadin su ba, yana da gonaki, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da hannun jari a nan da can, wannan ba shine wadata ba hakikatan. Wadata ita ce wadatar zuci. Mutum ya zama yana jin wadatar abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, ko da bai tara komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wadata, wajadaka ailan fa aghna. Allah ya same ka marashi kuma Allah ya wadatar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rayu cikin talauci ba da rashi. Allah yana bashi amma ko baya bari, baya zama a hannunsa, kyauta yake yi. Yana kyautar irin kyautar wanda ba tsoron talauci. Nan da nan sai ka ji ya ba mutum raƙuma 100. Yanzu wa zai baka raƙumi ɗaya? Sai ɗaya ɗaya. To wannan ita ce ƙana'a. To shine annabi yake neman Allah ya tsare shi daga ran da baya ƙoshi, baya ƙoshi wajen tattara abin duniya. Wasu malamai suka ce yana yi wa ɗauki ma'anar kuma baya ƙoshi, ma'ana ya zanto mai cin tsiya. Da ya ci abincin aka kawo wani sai ya ƙara, baya ƙoshi. Shi kansa wannan jarraba ce. Allah ya jarraba mutum da yawan ci